Mukan tsinci kanmu a yanayi na tsayawar harkoki cak. Mutum yana harkoki sai su tsaya masa cak, ba gaba ba baya. Imma dai tsayawansu cak ya zama ba a ciniki ne, wato ba a siyar da kaya, kaya sai su zo su taru ga su amma kuma babu masu saye. Ko kuma za a yi magana rimi-rimi, a yi ciniki, a ce za a turo kuɗi ma, ƙarshe sai kuma magana tayi tsit. Saboda haka wannan wasu ne daga cikin yanayiyyuka da ake iya fuskanta a cikin harkoki na nema, harkoki na kasuwanci. To mutane da yawa sukan kawo ƙaran haka. Wani kuma ana yin cinikin amma baya fahimtar yadda al'amuran suke gudanawa. Bai san daga ina ake ba, bai san a inda ake ba, kuma bai san ina za a je ba. Kawai dai kasuwar dai ana fita kuma ana ciniki amma baya fahimtar al'amura. Wannan duka shima wato tsayawan harkoki sunan haka. To wanda ya tsinci kansa a cikin irin waɗannan halaye, namiji ko mace, to ya bi mu a bidiyo ɗin nan, akwai abubuwa guda uku wanda mutum idan ya kama da izinin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da shi daga cikin irin wannan matsalar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na wato fa'idodi na Annahjul Hamid. Wanda ya tsinci kansa a cikin ɗaya daga cikin abubuwan da muka wasafta ko wani abu makamancin haka na tsayawar harkoki kowace iri ne, kai ko da ba ɗan kasuwa ba, akwai ƴan uwa almajirai masu bin mu wanda suke mu'amaloli da jama'a, kuma al'amura sai su tsaya musu cak, ya zama wato samu yakan ƙaranta, a shiga yanayi da shauransu. To wannan bidiyo insha Allah Tabaraka wa ta'ala, waƴannan abubuwa da za mu faɗa guda uku za su taimaka. Abu na farko, wannan la hau wato babu wani tababa, babu wani kokwanto a ciki, billahi azim in dai ka ɗauka da gaske ba da wasa ba, to zaka fita daga cikin wannan yanayin. Abu na farko shine al-istighfar. Akwai abubuwa ga su nan a hannunmu amma rainawa muke, so muke kaji an kutsa ma an ce maka wannan hatimi ne, ka fito kai kaza kai kaza. Ka fi so ka ji an kukkurɗa maka wasu abubuwa, sai ka ga wai kaman a nan mafita take. Billahi azim waƴannan abubuwan da ake gani wanda Ƙur'ani ya nassanta, hadisi ya nassanta, to billahi azim babu inda mafita take kaman su. Ban ce wai babu ilimi irin na hisabi da waye, akwai suma da irin nasu tasirin mun sani, amma waƴannan da ake gani to kat ne. To amma wani lokacin yaya za a riƙe su, yaya za a aiwatar da su, wannan yake wahalar da mutane, sai mutum ya ga ya kasa. To abinda nake so in haska mana a bidiyon nan kenan. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man lazimal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makharajan wa min kulli hammin farajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Manzo Allah sai ya ce wanda ya lazimci, kaji a fahimta, wanda ya lazimci istighfari, abinda ake cewa lazimi abinda zaka kake yi kullum. To wanda ya lazimci istighfari, Allah zai sanya masa mafita dukkan ƙunci, sai Allah ya kawo mai mafita, kuma dukkan wata damuwa sai Allah ya yaye masa ita, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai tsammata ba. To istighfarin nan da yawa ake ɗauka. Zaka iya ɗaukan wani adadi da zaka dinga yi kullum. Da haka ne a ɗariƙa aka ba mu istighfarin nan muke yin sa kullum. Ɗari Tijjaniya, 100 da safe, 100 da yamma, kuma a zo a yi na wazifa 30. Wannan lazima kenan, kullum ya zame mana lazimi. To bayan na lazimin nan kuma zaka iya zuwa ka ɗauki babban adadi da niyyar damuwarka kamar tsayawar harkokin nan. Zaka iya zuwa ka ɗau adadin da muka bayar Na adadin Allahu ɗin nan 66, kowanne ka mai da shi 1000, ya zama 66,000. Ka ɗauka ka buge shi a kwana 3 ko a kwana 4 ko 5 ko kwana 7 ko kwana 9, ka buge shi da wannan niyyar, ka ga abin da zai faru. Na ɗaya kenan. Na biyu, salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukun da zan faɗa na ƙarshe, wato shi wato jigo ne, shi ya kamata ma na faɗa a farko, amma dai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin nan ana yin sa, billahi azim ana ganin haske. Masu yi sun sani, wanda suke kallon bidiyon nan suka san suna yin salatin nan, kuna nan ga kunan kuna ta buga shi, kuna ganin alhairai. Ku fito ku gaya wa ƴan uwa irin alhairan da kuke gani na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma salatin nan ko da kuwa goron salati da almajirai suke faɗa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko ka ce wa alihi wa sallim, ko da shi ne, ko da shi ne, eh, ko da shi ne. Da kuma yawa ake yan uwa, da yawa ake. Larura za ta sa in faɗa muku wani abu, ba don komai ba zan faɗa, zan faɗa don in sa muku ƙaimi ne. Zan sa muku ƙaimi a wannan watan Shawwal ɗin nan da muke ciki, 11 ga shi, na cika gauran salatin nan sama da na yi miliyan 6 da ɗoriya. Kuma yanzu na wuce, ina so in kai miliyan 9, kuma hadafi na 12. Ba kuma zan zo in ce muku na ga kaza na ga kaza ba, a'a, na dai gaya muku iya wannan ne. Saboda haka ƴan uwa, yi ake da gaske, in mutum da gaske so yake ya kau da matsalar damuwarsa, amma kuma in kai zaka gani. Sayyidina Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce, ya Rasulullah, ina yawan yi maka salati, salatin ya zan sa maka? Yace yadda ka ga dama. Sai ya ce zan sa maka 1/3. Yace yadda ka ga dama, in ka ƙara shi yafi. Yace zan sa maka 2/3. Yace yadda ka ga dama, in ka ƙara shi yafi. Yace zan sanya maka salati na duka. Yace idan tukfa hammaka wa yughfaru dhanbuka, in kai haka za a ishe maka wato damuwarka, kuma sannan za a gafarta maka zunubanka. Ba damuwa ba, hammu, talauci, ƙunci, harka ta tsaya ta zame maka damuwa, to za a ishe maka ita wallahi. Abu na ƙarshe ƴan uwa, muhimmi muhimmi ne, muhimmi ne, shine wallahi wani abun harkar abin da ya tsaida ita, wani mai mugun baki ne ya faɗi wani mummunan abu akan al'amarin, shikenan, don ainu haƙƙun, wani idonsa ne yake da larura, ya sa maka ido, al'amuran suka tsaya. Wani bakinsa ne, wani kuma a'a hasada ce, kantinka ana ciniki ana taruwa, shi nasa ba a yi, ya je ya ƙulumboto. Wannan abubuwan duk gaskiya ne, babu wani wanda ya isa ya tura wa'innan a musulunci. Sihiri gaskiya ne, ido gaskiya ne, baki gaskiya ne, duka nassosi sun tabbatar da shi na addini. To da haka wajibi ga ɗan kasuwa, bayan kana istighfari, bayan kana salati, to kuma wajibi ka dinga karanta ibdalus ayoyi na ibdalus sihiri, ayoyi na maganin baki, ayoyi na dafa'i, da kuma dukkan abin da ya halatta na neman dafa'i da kariya, to ka nema ka dinga wa kanka. Idan kana wannan zaka ga kyautatuwar al'amura fiye da yanda kake tsammani, wallahi tallahi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.